Yadda zaizayar ƙasa take neman tashin al'ummar unguwar Wailari Kwarin Goje da ke ƙaramar hukumar Kumbotso da ke jihar Kanon Dabo, Najeriya. Zaizayar ƙasar ta daɗe tana damun al'ummar wannan yanki, kuma al'ummar suna miƙa kokensu gurin gwamna da ya dubi Allah ya kawo musu ɗauki. Sun daɗe suna miƙa wannan kuka nasu tsawon shekaru, sai dai har yanzu babu wani ɗauki da aka kawo wa wannan yanki. Baya ga rubtawa da ƙasa take yi ga gidajensu, barazanar zaizayar tana kashe musu 'ya'ya a lokacin damuna. Mun ji ta bakin shugaban gamayyar ƙungiyar ta Wailari, wato Suleiman Baffa, ya yi kira ga mahukunta da su kawo musu ɗauki.
Wannan wuri da kuke gani da muka kira al'umma suka zo nan, a zafin abubuwan da yake faruwa ne ya sa al'umma suka fito don su nuna a rashin jin daɗinsu da abin da yake faruwa na ibtila'i da Allah Ubangiji ya same mu na zaizayar ƙasa a wannan yanki namu. Wanda wannan zaizayar ƙasa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ta fara cin gidaje, ta doshi kuma kan hanya ma, hanya ta gama da ita. So yanzu ƙalubalen namu ma da muke tsoro shine idan ta tunkari cikin unguwanni, ba mu san inda za ta tsaya ba. Wannan shi yasa muka zo mu dukan mu 'yan unguwan nan muka fito a kwanmu da kwarkwatanmu, muka zo don mu nuna cewar da Allah gwamnati ta shigo ciki ta dube mu da idon rahama akan wannan al'amari da yake kasancewa.
Malam Nura Ɗanjuma guda ne daga cikin dattijan wannan anguwa ta Wailari, shi ma ya bayyana irin illar da zaizayar ƙasar take yi musu a wannan yankin nasu.
Nemi yadda za ka tafi, duk abin ba zai yiwu ba, saboda wannan erosion ɗin ya hana komai. Kuma sama da shekara 5 muna ta fafutuka akan gwamnatoci su zo su kawo mana ɗauki akan ita hanyar, abin ya ci har zuwa yanzu ɗin nan. Yanzu dai ka gani da idonka.
Umar Ishaq Umar Sharaɗa, Dala 360, daga jihar Kano a Najeriya.